Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Al'ummar Najeriya sun sake fadawa halin kamfar man fetur da ya haddasa dogayen layuka a gidajen mai, ƙari kan tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki. Ƙasashen Afirka shida sun samu tagomashin tan 200,000 na hatsi daga Rasha a ƙoƙarin magance tsadar abinci da yunwa. Amurka na tafka da warwara game da buƙatar tsagaita wuta a Gaza daidai lokacin da Isra'ila ke shirin fara sumame ta ƙasa a Rafa. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yanzu haka 'yan Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur a biranen ƙasar, abin da ya kai ga dugayen layuka a gidajen da ke sayar da man da kuma kokawa daga masu saye saboda rashin wadatarsa. Daga cikin biranen da matsalar ta yi kamari har da Lagos, cibiyar kasuwancin ƙasar, inda layukan man suka tare manyan hanyoyi yadda mutane ke kwashe sa'o'i kafin sayan sa. Usman Ibrahim Tunau ya ziyarci titin Awolowo da ke unguwar Ikoyi, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Nan titin Awolowo ne da ke ɗauke da wasu gidajen mai, kuma na ga tarin ababen hawa da jama'a. Na ji ta bakin waɗannan da na ci karo da su a gidan mai.
Na zo sayan mai, Alaji, kuma gaskiya gashi nan ana ta gosulo, don bayan mu ma ina ganin akwai mutane, motoci sun kai 100.
Ba za su sayar mana da mai ba sai masu motoci.
Emmanuel Peter na ɗaya daga cikin masu sayan mai a jalka, kuma ya bayyana mana cewa.
My name is
Sunana Emmanuel, abin da muke fuskanta a yanzu baya misaltuwa, babu tausayi, ka wasu mutum ƙarfe 3 na dare suke nan, sun ce sai motoci suke sayarwa, ba sa sayarwa jarka. Ta yaya kasuwancinmu zai tafi? Kuma wannan shine kaɗai gidan mai da ke sai da mai nan kusa.
Alhaji Muhammad Salih Hassan na ɗaya daga cikin dillallan mai a Najeriya, kuma ya ce akwai mai.
NNPC sun kawo mai kuma isasshe wanda zai ɗauki tsawon lokaci ma ana amfani da shi. An gani ba wani abu ba ne ya haife shi, kawai harkoki na yau da gobe 'yan kasuwa yanda ka sani wa kawo waɗannan matsaloli yanda suke fito da bukatunsu.
Ya kuma ƙara da cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a tausaya ma al'umma.
Wannan lokaci ne da ya kamata a tausaya wa al'umma, a tausaya wa kai saboda halin da ake ciki, a sadaukar da kai wa ƙasa, a zauna a fahimci juna, a yi abin da ya dace saboda kada a sa ƙasa a cikin wani hali fiye da.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, kusan kowane gidan mai da ke sayar da shi na cike da motoci da kuma masu jalka da suke neman saye. Usman Tunau, RFI, Lagos.
To, rahotanni daga Maiduguri da ke Najeriya sun ce wasu mutane sun fara cin ganye saboda matsalar rashin abinci. A ci gaba da jerin rahotannin da muke kawo muku, wakilin Binyamin Yusuf na kiran rahoto akan halin da ake cika a jihar sakamakon hauhawar farashin kayan abinci da Najeriya ke gani.
Tsanani ya yi tsanani tsakanin al'umma da suka yi fama da matsalolin tsaro na Boko Haram, inda abinci yake gagaran mutane da ya kai ga dubban mutane ke kwana ba tare da sun ci abinci ba. Wasu da dama kuma sun shiga jeji neman ganyayyakin da za su ci, wasu kuma sun koma barace-barace a wuraren jama'a kamar masallatai da kasuwanni. Malam Suleiman Ibrahim, wani mazaunin garin Maiduguri, ya bayanin halin da suke ciki.
Inda ka fita gida haka za koma gida, kuma ana jiran ka kai mai gidan ka je gida, kuma ka je gidan baka da komi, ka tsaya suna kallon ka kana kallon. Shine kawai rayuwar mu ne, sai dai mun barwa Allah. Tunda nake ban taba shiga irin wannan halan ba, ina da shekara 60 yanzu.
Shi ma Malam Muhammad Ishaku cewa yanayin da babu sauƙi sai addu'a.
Kai, abin da Allah da ya kawo mana sauƙi, don mutukar muna shan wahala, amma Allah ne ya kawo mana wannan abu, kuma Allah ya kawo mana saukin shi.
Malam Umar Dan Masani ya ce yanzu haka fargaba mutane suke yi in an musu sallama a gidajensu.
Mun sha gani yadda wani zai iya tashi a cikin masallaci, haka ma ba zai iya yin roƙon ba, sai dai ga ya fashe da kuka. Sai dai ku in al'umma cikin wannan masallacin kun gane yana da buƙata, in ya so sai ku taimake shi.
Yayin da wasu gwamnatoci ke fara tallafa mutane, Alhaji Nasiru Mato ya ce hakan ba zai zama mafita ba.
Gaskiya mu ba ma goyon bayan abin gaba da abinci tallafi, gwanda a sama wa talakawan wata hanyar da za su dogara da kansu, saboda in kana ba da tallafi mutane za su daina yin noma, mutane za su daina yin kasuwanci, hatta aikin wasu za su bar aiki inda suka san suna samun tallafin da su dinga ci yau su ci gobe.
Kokari ji daga hukumomi domin jin matakin da suke ɗauka ya ci tura, to sai dai gwamnatoci na ci gaba da rarraba kayayyakin tallafi tare da yin kira ga 'yan kasuwa su dubi Allah su kyautata cinikayya kuma su daina ɓoye kayayyakin abinci domin ya yi tsada. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ɗora alhakin matsin rayuwa da hauhawar farashin kayayyakin da ake fuskanta a ƙasar kan ɓangaren adawa, waɗanda ya ce su ke yi wa gwamnati zagon ƙasa da nufin fusata jama'a. Kalaman na Shatima na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke sanar da kame wasu tarin motocin dakon abinci da suka yi fasakorin kayan abincin a sassan Najeriya. Sai dai Sanata Ibrahim Tsauri na babbar jam'iyyar adawa ta PDP ya bayyana zargin mataimakin shugaban ƙasar da babban abin kunya ga gwamnatin ta Najeriya. To, kwana guda bayan ganawar gwamnatin Najeriya da kamfanonin sarrafa siminti a ƙasar waɗanda suka cimma jituwar saukar da farashinsa, ministan gidaje na ƙasar Ahmad Dangiwa ya yi barazanar bayar da dama ga 'yan kasuwa su shigar da wadataccen siminti zuwa ƙasar da nufin karya farashinsa. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito Dangiwa na cewa dole ne farashin simintin karya haura naira 7,000 zuwa 8,000, saɓanin haka kuma kai tsaye za a baiwa 'yan kasuwa damar wadata ƙasar da siminti. A Jamhuriyar Kamaru an samu hauhawar farashin kuɗin mota sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnati ta yi, a yayin da aka ƙara kashi 15% na kuɗin sufuri a ƙasar, bayan wani zama da ministan masana'antu da ƙungiyar 'yan kasuwa da motocin haya suka yi. Mai Wada Musa, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Kamaru, ya yi mana tsokaci.
Daga 10 zuwa 20 ga wannan wata na Fabrairu na wannan shekara, wannan runduna ta taka rawar gani inda a ɓangare na ɗaya, wato Sector 1 da ke Kamaru, a ranar 10 ga watan Fabrairu, a dakarun Kamaru da suke aiki ga wannan runduna suka yi arangama ga 'yan ta'adda a garin Suwarim da ke kudancin tafkin Chadi, wato arewa mai nisa na Jamhuriyar Kamaru, inda suka yi nasarar ragargazan 'yan ta'adda, suka kashe guda biyu daga cikinsu, kuma suka kama akwatunan alburusai guda 92. Don haka muke tabbatarwa da al'ummar da ke zaune a wannan yanki cewa dakarun haɗin gwiwa na Multinational Joint Task Force muna nan, za mu ci gaba da yin ƙoƙari da dubbin wasu hanyoyi na ganin cewa mun kawo ƙarshen rashin tsaro da ake fama da shi a wannan yanki na tafkin Chadi.
To, kalaman Mai Wada Musa. Mahukuntan Ghana sun fara sumame kan shagunan sayar da magunguna marasa lasisi a wani yunkuri na kakkaɓe bara gurbin da suka mamaye sana'ar, lura da nakasin da hakan ke haifarwa ɓangaren lafiya. Makaddashin shugaban hukumar kula da hada-hadar magunguna a Ghana, Dr. Daniel Amaning, bayan wata ganawarsa da kamfanonin harhaɗa magunguna 50 daga yankunan Volta da Oti, ya ce dole ne a haɗa hannu a yaƙi da matsalar wadda ta dabaibaye sashen.